Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan sako ne ga 'yan uwa 'yan ɗariƙar Tijjaniya waɗanda suke kama hanya zuwa birnin Kebbi, Maulidin Shehu radiyallahu anhu, wanda za a yi ranar Asabar 18 ga watan Fabrairu. Muna godewa Allah subhanahu wata'ala da ya zagayo da mu wannan rana ta yin wannan maulidi wanda kusan shekara 40 jam'iyyar Majma'ul Ahbab take shiryawa ƙarƙashin jagoranta marigayi Sheikh Dahiru Abubakar, Allah ji kansa ya gafarta masa. Bayan rasuwarsa, muna godiya ga waɗanda suka jibinci al'amuran wannan ƙungiya, mataimakansa da waɗanda muka wakilta kamar Sheikh Adabul Fatahi da kwamitinsa da Professor Yagawal da Shehu Tijjani Sani Awwalu da dukkanin waɗanda suka taimaka don a kawo wannan gaci. Haka muna godiya ga Khalifan Jega kuma shugaban Majalisar Shura ta jihar Kebbi, wanda shine ya jagoranci harkar ɗariƙa, harkar baƙi na ɗariƙa. Muna godiya kuma ga gwamnan jihar Kebbi da gwamnatin jihar Kebbi da ta karɓi wannan bakunci na bayin Allah da taimakawa wajen ɗaukar nauye-nauyensu. Kamar yadda aka sani, Majma'ul Ahbab ita ce take shirya wannan maulidin, ba wata ƙungiya ba, kuma muna gode musu, muna ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan ci gaba da yin wannan. Babban dalilin wannan jawabi shine, kamar yadda aka yi bara, kira ga 'yan uwa a lura wajen tafiya, saboda sau da yawa in an zo maulidi mutane suna tafiya cikin dare, wani lokaci suna ɗaukan motoci ana yin gudu, akan samu hatsari mu rasa al'umma. Muna kira ga dukkanin waɗanda suke matafiya a kiyaye dokokin hanya, a taho a sannu a tsanake. Muna cikin lokaci da ake wahalar mai, lokaci da ake wahalar kuɗi. Jama'ar da ba su da mai na mota ko ba su da uzurin da ya ishe su, ya kamata su haƙura kar su ɗauki hanya. Haka mutumin da ba shi da cikakkiyar lafiya kada ya kama wannan hanya saboda gudun larura. Muna fata Allah Ubangiji ya kawo kowa gida, kowa Kebbi lafiya, a yi taron maulidi lafiya, a gama lafiya. Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya. Waɗanda suka tara wannan taro saboda ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, Allah ya ba su ladan abin da suka yi. Ga baki ɗayan mu, Allah ya ba mu ladan ƙaunar da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayin Allah. Allah ya sa Allah ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. A yi amfani da wannan dama a yi wa ƙasa addu'a. Allah ya ba da lafiya da zama lafiya. Zaɓe da za a yi a cikin kwanakin nan, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya zaɓa wa al'ummanmu shugabanni waɗanda suke za su iya yin aiki, kuma waɗanda suke amintattu, za mu amince musu akan rayukanmu da mutuncinmu da dukiyarmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.